العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله الأمين الذي بعثه الله بالهدى حسين. يقول الشيخ أنه يتشرف تناصب من ولاه الله أمركم. Miƙa uzurin shi saboda wasu ayyuka bai samu ya halarci wannan zama ba.
Sun yi shiga ta fari da ja.
Yana cewa babban Alkhairi da ala shugabata jagoran wannan wilaya, babu shakka alama ya nuna muna gani, kuma Allah ya kara mana lafiya, Allah ya kara ma jihar Kano lafiya. Astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
And Islamic teacher could not make it to Kano. As such, he delegated Dr. Umaru to deliver a message of goodwill, a message of support, a message of appreciation for the good gesture done by the Kano State Governor for the mass So another leader, one of the famous Islam, represented also by his son, Sheikh Mustafa Sheikh Dahiru Usman, Sheikh Mustapha Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Dahiru Bauchi, wanda muke gayyata yanzu domin ya zo gabatar da jawabinsa.
Kamar yadda masu kallo da sauraro ke kallo, wannan ma da rukunin angwaye ne da amarensa a baya. Muna iya cewa ango ka sha ƙarfi, amarya ke sha ƙarfi. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri.
To saboda haka mu muna addu'a, wannan gwamnati, Allah kai ne kake kafa gwamnati, Allah ka riƙe ta. Duk wanda zai zo mata ta bayan gida, Allah ka zagaya da shi kamar da shi baya.
Amin malam.
Amin malam. Muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya. Ka san dai shi kenan gashi kamar wani matashi kuma shekaru da yawa. Allah ya shige maka gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you much, Sheikh, shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya.
Kuma mataimaki.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل. الحمد لله. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يأتي: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Wato ya ku taron samari, wanda duk yake buƙatar aure ba zuwa zai yi zina da ‘yar wani ba, abin da ya kamata ya yi, ya je ya aure. In ba yi da damar yin auren nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya riƙa yin azumi na nafila, azumin nan zai mai da shi kamar dandakakken taure da ba yi da buƙatar mata. Sai ga shi mai girma gwamna.
Kuma ku yawaita yin aure, shi kuma Allah zai cika alkawarin da ya muku. Ɗaure kafafunsu, an ɗaure har daga aikata waɗansu laifuffuka. Akwai laifin da tabbas yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, wanda daga kaga mutum ya yi aure to za a iya samun a samu canji daga gare shi. Kamar yadda irin wannan aure yake taimakawa wajen cimma manufar da kuma abin da ke ciwa gwamnati tuwo a ƙwarya na rashin wato kyakkyawan tsarin zaman mutane.
Nuna misali, muna gwada misali. Bai kamata mu a matsayinmu na shugabanni, na san da yawa da kan tsokana a cewa da ma mace ɗaya ce da shi. To ina roƙo da girma gwamna da kwamishinonin gwamna Rashin zabura a yi aure da yawa, amma ina fatan baɗi idan za mu yi wannan, idan za a yi wannan biki nan gaba, an samo daga cikin gwamnoni da muke da su tsofaffi da waɗanda suke a kan kujera da kwamishinoni da
Muna godiya, tsohon alkali, tsohon permanent secretary.
Sai za ka wuce, mu kuma sai mu kare.
A message on behalf of the Forum of Imam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma jagoranmu, ubanmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, sauran manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan lokaci ina so zan yi amfani da wannan dama in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, ya maimaita mana wannan tarihi na alheri wanda jagoranmu ya fara yin sa a wannan jiha. Mai girma jagora, muna gode maka ƙwarai da gaske da kaifin tunani da kai na zaɓo Abba Kabir Yusuf, kuma da taimakon Allah da taimakon al'ummar jihar Kano ya tabbata a matsayin gwamnan jihar Kano. Yau abubuwa da ka tafi ka bari da yawa na alkhairi, gashi cikin taimakon Allah mai girma gwamna yana ta ɗabbaka su. Yau jihar Kano ta zama sabuwa kamar yadda ka bata a baya, ta ci gaba, fitila ta haska ko'ina, hasken alheri ya shiga lungu da sako. Fatanmu shi ne a wannan gaba Allah ya sa wannan fitila ta haska wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. A wannan gaba, a madadin majalisar dokokin jihar Kano, ina so in tabbatar wa da al'ummar jihar Kano da mai girma gwamna cewa mu a shirye muke dukan wani abu da zai taimaki jihar nan, da zai ɗaga darajarta, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, in ya zo gabansa, in ya zo gabanmu, za mu sa wannan abu ya wuce. Kamar yadda aka sani, a wannan wata 4 mun yi passing ɗin dokoki da yawa, ciki har da wannan maganar ƙarin aure na zawarawa da ake yi a yanzu, wanda yake a satin da ya gabata muka yi passing ɗin bill na sama da biliyan 58, ciki har da maganar auren zawarawa a ciki. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da yin wannan aiki ba dare ba rana. Duk abin da mai girma gwamna ya kawo mana, za mu sa wannan abu ya wuce. A ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir Yusuf, Allah kuma ya taimaki jihar Kano da al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Na gode.
Masha Allah, this is another
Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Your Excellency, my very mentor, my principal, Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, our national leader of NNPP, Madugu